Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatuwar Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara zai amsa tambayoyinku. Da ni Sadiq Bashar zan gabatar. Kada ku manta, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafin mu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika, masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar mu ta farko tana cewa, Malam, amsa haraji a musulunci yana da asuli ko ya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslim. Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al-amilin wal a'immati al-arba'ati al-mujtahidin muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. To ita a musulunci akwai hanyoyi na tattara kuɗaɗe na shiga na abin da aka ce baitul mali ko kuma public treasury. Farko a musulunci zakka. To sannan na biyu akwai abin da aka ce ma jizya a musulunci, wanda aka ɗora ma waɗanda ba musulmi ba a cikin ƙasa ta musulmi domin a ba su kariya. Wannan ana ce mata jizya. Akwai jizya irin wannan wanda aka bai, akwai jizya ta kasuwanci in kafirai suka yi. To duk tana cikin kuɗaɗen da ake tara na baitul mali. Babu shakka akwai abin da ake ce ma alharaju, amma malamai namu sun yi rubutu, kuma akwai littafin alharaji na Abu Yusuf, almajiran Abu Hanifa, shi ma ya maganganu akan tattara dukiya ta baitul mali, sai ambaci sunan littafin da suna alharaj. Asalin shi haraji a musulunci ana iya samu ne ta hanyar kamar a baiwa waɗanda ba musulmi ba gonaki ko filaye su noma, amma ga kason da za su ɗauka, ga kason da za su bayar. Wannan ana ce mai harajin ƙasa. To akwai dai hanyoyi. Kusan Shehu Usman ibn Fodi ya yi littafi suna ne Anwa'u Malullah, nau'o'in dukiya ta Allah wadda aka sa a cikin baitul mali. Daga ciki ya ambaci irin wannan nau'i na haraji. To amma in muka taho ga tsarin mu yanzu, akwai haraji na wanda ma'aikata ka biya bisa ga albashi da suka samu, akwai haraji da 'yan kasuwa in sun ka shigo da abubuwa, ga irin abin da a ɗora masu, da dai daban-daban. Waɗannan duka nau'o'in za a duba a ga idan gwamnati tana amsat ire-iren waɗannan kuɗaɗe, kuma akwai ayyuka da take yi da su waɗanda za su koma amfanin su ga jama'a, shari'a ta yadda. Misali, a irin namu tashi a cikin kasuwa, za ka ga ana karɓar haraji ga 'yan kasuwa, a yi masu layuka inda 'yan ruwa sun taso ga inda za su sa kayansu, ko kuma a'a, kila a cikin kasuwan na a yi musu wurin kewayawa da dai sauran abubuwa na jin daɗi yadda za su iya gudanar da kasuwancinsu wanda ya kamata. Ba laifi in aka karɓi wani abu gare su a yi masu wani aiki wanda yake mai amfani. To saboda haka duk waɗannan abubuwa da ke gudana, ko abin da immigration ke karɓa, ko abin da custom ke karɓa, ko abin da ake karɓa a cikin kasuwa, ko abin da ake karɓa hatta ga magidanta na haraji, ko ga ma'aikata, idan akwai abu wanda aka yi musu wanda amfanin nan zai koma gare su, ruwan sha na za a ba su, ko a'a wuta ta lantarki za su samu, ko kuma a'a waɗansu hanyoyin ruwa ne za a yi masu, duk dai wani abu wanda yake zai amfanar da su, to in aka karɓi wani abu gare su wanda suna haraji, shari'a ta yarda. Amma in ya kasance a karɓa kuɗin ɗaya aka yi a ta yi abin da ai abin da an ka ga dama, to wannan shari'a ba ta yarda ba a musulunci.
Sai tambayar mu ta gaba Yake cewa, malam, menene takaitaccen labarin Annabi Hadir na zamanin Annabi Musa?
To, Halir ko kuma Khilir, duk yadda aka kira shi, maganarsa ta tabbata da Alƙur'ani mai girma. Lokacin an yi saɓani, shin annabi nashi ko kuma manzo ne ko a'a wali na daga cikin waliyan Allah. Malamai suna da maganganu da yawa. Waɗansu suna ganin ba annabi na ba, wasu suna ganin ba manzo ne ba, amma waliyi na daga cikin waliyan Allah. To, ala kulli halin dai ya tabbata, maganar ta tabbata a cikin Alƙur'ani. Abin da ke faruwa, wata rana Annabi Musa alaihi salam ya tashi a cikin Bani Isra'ila yana wa'azi. To sai aka yi masa tambaya, shin a cikin yanzu ga wannan zamani wane ne ya kasance wato mafifici ko mafi ilimi a cikin al'umma? To zama Annabi Musa alaihi salam annabin Allah, sai tunda wanda annabin Allah ai shi shugaban jama'a su kun babu kamata. To sai ce shi. To Allah madaukin sarki ya ce mai akwai wani bawa bi majma'il bahrain, inda baharu Farisa da tekun Rum sun ka haɗu, ya hika ilimi. Wannan saboda bai mai da ilimi ga Allah ba, don abin da akan sai ce Allahu alam. To sai ce a'a, shi a mahi ilimi. Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah ya ce, to wannan bawa wanda kace ya yi ni ilimi, a'a, zan yi in sadu da shi. Allah madaukin sarki ya ce mai, to ka ɗauki kihi, kihin nan kuma gasasshe, to a duk inda ka rasa shi to nan wannan bawa yake. Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki kifi ya sa a cikin sanhu, wani abu na kaba da aka yi, tare da yaronsa ana ce mai Yusha'u ibn Nun. Suka kama hanya suna tafiya suna tafiya har sun ka isa ga wannan wurin inda aka abin ga suka yadda zango. Cikin ikon Allah kihi gashi kawatacce, sai Allah ya sanya mai rayuwa, ya tashi sai shige cikin ruwa. Shi Yusha'u yana ganin sadda abin ya faru. Da aka wayi gari abin nan lokaci za su tashi daga wannan mahalli, suka kama hanya suna tahiya. Suka yi tahiya yini can aka wayi gari, sai suka nemi Annabi Musa alaihi salam ya ce atina gada, ya ce kawo mana karin kumallon mu, kihin shi suka ci. Ya ce ah, ya ce ai kaga lokacin da wuri kaza inda muka yadda zango, kihin nan ya tashi ya fada cikin ruwa kuma ya kama hanya yana tahiya. To sai Annabi Musa alaihi salam ya ce zalika ma kunna nabi, ai wannan shine abin da muka nema. Sai sun ka dawo. To ko da suka dawo a nan sai suka tarar da Khilaf, wato gashi kwance lulluɓe da wani zani haka. To nan ne Annabi Musa alaihi salam da ya yi sallama, Halil ya ce ina nika jin sallama, don wannan ƙasar babu masu yin sallama. Ya ce kai ne Musa ibn Imran? Ya ce ini ne. Ya ce to sai ce mahalir a zan yi, ina son in bi ka don abin da Allah ya sanar da kai ka sanar da ni. Ya ce to ina gani, ya ce Musa ba ka iya hankulin zama da ni. Ya ce a'a, a za ka ce mai hankulin zama da kai. Ya ce mai to ka ce kana iya hankulin zama da ni, a'a tunda baka jarraba ba za ka iya hankulin zama. To haka dai ta faru tsakanin su. Ƙarshe sun kai yarjejeniya cewa ya yarda ya bi shi, shi ai ma'ana Annabi Musa alaihi salam ya bi Khadir, amma kuma duk abin da ya ga ya aikata to kada shi magana. Wannan shi abin da ya faru, sun ka kama hanya sun ka shiga cikin jirgin ruwa suna tahiya. Sai can Khadir ya sa gatari ya sare wani allo na jirgin ruwa, wanda yake jirgin ruwa an hude shi ruwa za su cika shi. Nan take Annabi Musa alaihi salam ya ce ah, ya za ka hude jirgi ruwa su shiga su cika ka nutsar da mutanen da a ciki? Ya ce to kaga ɗaya kenan. Suka ci gaba da tafiya kuma sun ka hita daga jirgi suna tafiya, sun ka tarar da wani yaro yana wasa. Annabi Musa, Annabi Halir ya kama shi, wasu ce mirgida kai ne ya cire shi, wasu ce wani abu ya sa ya sare kai ne ya kashe shi. Annabi Musa alaihi salam ya kasa hankuri, ce a qatalta nafsan bi ghairi nafsin laqad abin nan Shay'an nukura. Ya kaka kashe rai alhali ba rai ta kashe ba? To ka zo da abinki. Yace to kaga na biyu kenan. Ma'ana Annabi Musa alaihi salam ya ce to na yadda, daga yanzu in nema na uku ka dai hankuri da ni, shikenan sai mu rabu. To haka suka tahi, suka shiga wani gari kuma inda jama'a suke suna tahiya, sai ga wani bango na gini zai faɗuwa. Kuma alhali kamin haka su ashe Annabi Musa da Khadir sun nemi mutanen garin su yi masu liyafa, su ba su abinci, sun kace ba su yi. To sai ga bangon ga zai faɗuwa, sai Annabi Musa alaihi salam ya tayar da shi bisa ga ikon Allah. Sai annabi Khadir ya tayar da shi. Sai Annabi Musa ya ce to law shi talatta khafta alaiha ajra. Ya ce to da ka so kamata a ce ka karɓi jinga, tunda mutanen ga mun nemi su yi mana liyafa sun kaki, yanzu ko kai ko kai wannan aiki, ina ma a ce ka ce su baka jinga. To nan ne sai ce to haza firaqun baini wa bainak, wannan shi arabuwa ta tsakanina da kai. A ce amma kamin mu rabu zan faɗa ma dalilin da yasa duni waɗanga ayyuka kuma daga Allah ne, ba aiki na ba. Nan da ya ce mai jirgi dai da ya fashe wannan jirgi, akwai nan inda sun ka tasan macen gaba, akwai wani basarake, duk jirgi na ƙwarai yana karɓe shi, amma in yana da aibi ba wani abu da ka faruwa gare shi, yasa yayi wannan. Shi ko wannan yaro da ya kashe, uwaye ne suna tsananin son sa, su ko masu imani na, da ya girma zai sa su koma kafirai. Allah ya bashi umarni ya kashe shi don a canza musu da wani. Shi ko bango da ya tayar, inda bangon nan ya faɗo, akwai dukiya nan ta waɗansu yara marayu waɗanda yake ubansu mutumin ƙwarai na, da sun yi hasararta. Allah ya ce ya tayar da shi har su cimma ƙarfin da za su karɓi dukiyarsa. Ya ce ma fa'altuhu an amri, ban yi haka da al'amarin kaina ba, zalika tawil ma lam tasdi alaihi sabra. Wannan shi a fasara abin da ka kasa hankuri akan sa. To wannan a taƙaice shi a kisa annabi Khidir.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin mata masu shan kayan mata? Saƙo daga Labiba.
Mi a kayan mata?
Akwai kayan ƙulle-ƙulle da suka sha na jiki haka.
Na magunguna?
Magunguna, eh.
To ya danganta. Na san can da muna yara ana akwai wani abu da aka ce ma kayan maye.
Hakin maye.
Magunguna na ba ai ko hakin maye ko abin ga kaga ya wani bi akwai wanda aka yi don mace ta sha nonon ta yayi kyawu idan yaro yana shan mama. Kaga irin wannan babu laifi. Akwai kuma wanda suke babin magani ko ɗan kanoma ko abin da ya kama da haka. Akwai kuma waɗanda suka yi la'alla don mazajensu in sun zo saduwa da su ya zama suna da wata shawa saɓanin wadda ba ta shan wannan. To in ta yi da kyakkyawan manufa kuma bai cutar da ita, shari'a ba ta hanawa, domin yana cikin kyautatawa ga shi a abin nan mijinta. To amma in wanda aka sha, kamar ina yin tuna in shekarun baya ina saurari a BBC a nan Nijar cewa mata suna shan wani abu shaka hoshi su yi ƙiba wadda har ƙibar ta cutar da su. To kaga irin wannan baya halatta. Yana cikin abin da Shehu Usman Dan Fodi ya ambata a cikin Ihya'us Sunna, ya ce ta'adi asbabu tasammun, mata su yi mu'amala da abin da ke sa ƙiba wani bi har ya kai su ya zama sallah ba su iya yin ta da tsaye, kuma tsarki da sauran abubuwa ya zama cikin najasa suke. Irin wannan ba shi halatta. Saboda haka idan ya zama an yi irin wannan ga shari'a bai halatta, amma dai in wancan na na farko shari'a ba ta hana ba.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kuna kallon tashar Equity TV inda muke kawo muku shirin fatuwar musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talatu Mafara yake amsa tambayoyi. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Wannan tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin mutum mai yawo da takalmi ɗaya da ƙafarsa? Saƙo daga Muhammad Isa.
To, ba ya halatta a musulunci in dai mutum lahiyayye na ya yawo da takalmi ɗaya.
Amma misali idan kila ƙafa guda a gare shi baya da ta ɗaya, kaga wannan uzuri na ba lahi dan ya sa takalma ga ƙafar sau da Allah hiyayya guda ku ba ta da lahiya, wannan shari'a ta yadda. Amma dai mutum yana lafiya lau ya ce sa takalmi ɗaya ƙafa guda ba ta da takalmi, wannan ya haramta. Amma ce ko da katsewa takalmin kai, kada ka yi tsaye in ba uzuri akwai ba akan takalmi guda, sai ka cire. Saboda haka ko dai ka sa takalma biyu gaba ɗaya ko ka cire su gaba ɗaya, amma ka ce ka sa takalmi guda ka yi tahiya, wannan ya saba ma shari'a.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin mutum mai fassara Alƙur'ani da son ransa? Sako daga Jamilu.
To, duk wanda ya fassara Alƙur'ani da son ransa ai yayi ma Allah ƙage, dan ya faɗi abin da Allah bai ce ba. Saboda haka yana cikin yi ma Allah ƙarya. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ku faɗa ga Allah abin da ya zama ba ku da ilimi a kansa. Yana daga cikin babban zunubi, domin nau'i na cewa Allah ya ce alhali bai ce ba. Tafsiri yana da ƙa'idodi. Akwai tafsiri wanda aka ce ma al-ma'thur, wanda an karwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara aya kaza da kaza, ko an samu ga sahabbansa ga yadda sun ka fahimta fassara aya kaza da kaza. Babu shakka akwai abin da kuma ake cewa at-tafsiri bi ra'ayi. An samu malamai waɗanda yake suna da ilimi kuma sun kammala fannoni na ilimi irin nahawu, balaga, annasikh wal mansukh, sun san ayar da ta shaye wata, sun san asbabun nuzul, dalilan sabka, su duk sun tattara ire-iren waɗannan. To amma sai ya zama aya kaza sun fahimci kaza, kaga wannan shi ma daban yake, shari'a ta yarda da shi. Amma kawai ka ɗauki aya kai abin da ranka ya gwada ma ka fassara ta da shi, wannan ya haramta, ya zama ka haɗi ga Allah abin da bai ce ba.
Kenan malam, duk waɗannan abubuwan in ka san su, yana da wuya ka ci karo da wani abu wanda
Yana da wuya.
Sai tambayar mu ta gaba wata ce take cewa, malam, wasu na cewa ɓarawo ya fi ɗan shaye-shaye. Shin haka abin yake?
To, ban san fiye da aka nuhi ya hi shi ba. Ya hi shi ne.
Ƙila ga zamantakewa haka ko ga rayuwa.
To, a taƙaice sata dai haramta. Kuma in mutum ya yi ta dokokinta sun ka kammala, an ce a katse mai hannu. Shaye-shaye suna cikin abubuwan da ke kau da hankali. Tsare hankali wajibi na. Saboda haka wanda kan yi abin da ke kawo mai gusan mai da hankali, shari'a ta haramta wannan. Amma ina jin ƙila abin da suke ni da ya yi shi, domin yana yiwa wanda a ɓarawo in ba a kama shi ko an kazartar mai da haddi ba, ya tuba, hankali na yana nan, ana iya mu'amala da shi. Amma shi kuma wannan in har shaye-shaye sun zama mai ɗabi'a, ya kasance hankali ya kau kenan, babu wata mu'amala da za a iya yi da shi. Ƙila shi yasa sun ka faɗi wannan. Amma a babin shari'a, da shaye-shaye da shan da sata duka abubuwa ne da Allah ya haramta.
Wato ƙila ina ga suna ganin kamar ƙila ɓarawo ya yi shi dama.
Eh, saboda ƙila in ya samu in ya bari ya tuba, kaga ƙila hankali ne shi yana nan. Su ko wannan za ka ga wanda ka
shaye ko sata ma sai in ya samu dama.
Eh, to a'a, to matsayi dai yana sata, shi kaga dai yana cikin haram. Amma ina ganin suna nihin ƙila in tunda shi wanga wani bi in hankalin ya gushe, to ya koma mahaukaci to bara. Kaga ba wata mu'amala da za a yi da shi, ba ya amure, ba shi samu abin. Amma shi wannan kila in ya tuba ya zama ya gyaru, kaga shi ya amure, shi iyali, ai hulɗa da shi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, a fassara mana wannan ayat. Allazi khalaqa fasawwa.
Wato Allah maɗaukin sarki ana faɗin daga cikin ikonsa da kuma tanadin da ya yi shine allazi khalaqa fasawwa. Kaga yanzu mutum yadda Allah ya yi shi, ya yi tsaye, ya ba shi ba mu ikon magana, muna ji, muna gani, kuma muna magana, muna da hankali na mu rabe abubuwa cewa wannan na ƙwarai na, wannan ba na ƙwarai ba. Shi ya dace da mu, bisa ga haka Allah ya yi mu. Dabba, yanzu kaga raƙumi, an kai shi kihi, kuma aka yi shi da halitta ce wadda yake iya ɗaukar kwanuka bai ci abinci ba, ya yi ajiya abinci cikin cikinsa, ya sha ruwa, a ɗaura mai kaya, ko ƙaramin yaro yana iya ja nai ya gurfanar da shi, a ɗora mai kaya, amma radda ya haukace ɗaruruwan mutane ba su iya abin da shi. To ai ma'ana Allah maɗaukin sarki komi na ne ya halicce shi, ya daidaita shi, Bisa ga yadda ya dace da shi da kuma yadda za a yi amfani da shi. Ko mina ne za ka ga ba ka samu ba ta fi khalqi Allah min tafawut, ai ma'ana fi khalqi Rahman min tafawut, ba ka ganin wani bambanci ka ce nan ba daidai na ba ga halittar Allah. Komi an shi an tsara shi ya tafi daidai. Shine ma'ana Allah zai khalaqa, Allah shine ya halitta ko mina ne ya halicce shi, fasawa ya daidaita shi da yadda ya dace da shi bisa ga yadda cikin ikonsa ya halicci wannan abu, kuma ya zama shi ya san shi ya dace da shi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin makarantar mata, matan aure? Wasu sun ce ba shi da kyau. Saƙo daga Halima Yusuf.
To, ban san inda sun ka ce baya da kyau ba, don kamin ka ce abu bai da kyau, to sai ka kawo mai dalili. Mun tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da maza. Mata suka ce mai, ya manzon Allah, maza sun tahi da karatunka, ka keɓe muna wata rana wadda mu za ka karantar da mu. Kuma keɓe musu rana. Da gidan Arqam ibn Arqam ya zama yana karantar da su. Wannan makaranta ta mata ita ta farko. In muka taho nan gida, Shehu Usman ibn Fodi ya yi makarantar mata, kuma har ya rubuta littafi mai suna Ta'alimul Ikhwan, abin Tanbihul Ikhwan ala jawazi ittikhadil majlis li ta'limin niswani ilma furul al ayan. Littafi musamman ya rubuta a cikin halaccin a yi majalisi majalisi na karantar da mata addinin Allah. To wani ya taho yanzu ya ce baya da kyau, to da miyar dogara? Muna da abin da muka dogara shi tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga Usman ibn Fodi a nan ƙasar mu. To shi ko in ka ce abu bai da kyau, to sai ka ba da hujja ko ta hadisi ko ta Alƙur'ani ko ta hadisi ko abin da magabata sun kace.
Ana kasa wasu abin da suka cewa wai an tara mata, kila shi malamin ba, tunda dai yanayi na dai na rashin ilimi.
To amma sun yarda su tafi kasuwa, sun yarda a yi masu lacca wurin siyasa, sun yarda duk Su je makaranta kuma wani
je makaranta. University. Saboda Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, mutum zai iya taimakawa mutane fannin da gwamnati ce ya kamata ta yi kuwa? Saƙo daga Usman Iliya.
Eh, ƙwarai ko, ai duk inda ka taimaka mai jama'a Allah zai baka lada. Muƙaddarta misali kamar ga unguwa akwai hanya wadda ta lalace. Jama'a unguwan nan suna bi, gwamnati bata abin gaba, kai ka taho kai, Allah zai baka lada. Ko a wuri na babu ruwan sha, gwamnati ya kamata ta yi abu abin na wurin sha, ruwan sha. Kai amma ka to ka san masu ruwan sha, Allah zai baka lada. Saboda haka duk wani abu wanda ya zama hukuma adda haƙƙin ta yi, ya zama kai ka ɗauki nauyin ka yi don al'umman nan su amfana, to kana da lada a wurin Allah.
Malam, me ya hukuncin ita kuma hukumar da wani lokaci ƙila misali in hanya ta lalace, za ka ga idan wasu sun ka zo suna so su gyara ta, sai gwamnati ta hana su. Ita bata gyara ba, kuma in za su yi sai ta hana su, tana tunanin kamar ƙila izo su an kai.
To wannan kaga babi na wannan na siyasa, shi kuma wani abu ne daban. Musulunci ba abin nan, shi musulunci abin da yaka magana abin da a tabbatacce. In ya zama su 'yan siyasa suna yin wannan, wancan can tsakanin su su da Allah. Amma dai a musulunci wannan shi ga shari'a ya halatta. Amma in ya zama wasu na ganin kila babin siyasa na ko an ce wani ya taho ya gyara don a ce su sun kasa, wannan wani abu ne daban.
Wato malam, akwai wasu waɗanda da niyyar ƙwarai suka yi, ba suna cikin siyasa ba, amma sai ka ga dalilin gwamnati ba ta son ana interfering cikin irin waɗannan abubuwan, sai ka ga wasu suna da niyyar yi amma sai su hasa.
Ai shi na nake cewa, ai nace kaga ai shi wannan wani abu ne daban. Shi wanda adda mai niyya mai kyau ya tayi ya niyya yi, in an ce mai ya bari ya bari, sai ya tayi wani wuri inda ba wannan ba. Ko to ita ko gwamnatin da ta hana, ita ma in musulmata, ita ma abin tambaya take a wurin Allah, nauyin da an ka ɗora mata ba ta ba kuma ta hana ma wani yayi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, akwai haƙƙin akwai bukin kwana 40 na yaro a addini kuwa?
Na yaro?
Na jariri haka wanda aka haifa in yayi kwana 40.
To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda an ka haddasa.
Mu a musulunci ko mina ne yana da abin da aka ce yaro in ya kwan 7 a mai suna, amma cewa in ya kwan 40 ga wani abu da za a yi mai, ko in ya shekara a mai birthday da dai sauransu, duk wannan al'adu na na Turawa su suka kawo ire-iren waɗannan abubuwa. Mu hatta da abin da aka buga ga jaridu a ce wane ya shekara kaza ana yi mai murna, duk ba cikin tsari na musulunci, duka al'adu na na Turawa. Mu abin da an ka sani a musulunci, shekarunka da kai, wace bauta kai ma Allah, ni sun ka amfane ka, wannan shine babban al'amari. Amma don ka shekara kaza, ka shekara kaza, wannan ɗibar da Allah ya mata, kuma in lokacin mutuwa kai, mutuwa za ka yi. Ba da ka kwana 40 da yaro ya kwan 40, wai a ce wai an yi birthday, ko a shekara ta gewayo an yi birthday, ko a shi hatta da dattijai, kaga mutum wani ya shekara 100 wai a rubuto ga jarida ana yi mai murna ya shekara 100. Wannan duk ba cikin tsari na musulunci, duk al'adu na na Turawa.
To sai wannan dai ya rubuto ya ce, malam, me ake nufi da jizya? Da dai mu ansa ta.
Na'am, jizya ba an yi magana, jizya shine haraji wanda aka ɗora ma waɗanda ba musulmi ba su da ke cikin ƙasar musulunci domin su samu kariya ta musulunci. Wannan shine, ba wai ana ɗora musu shi don a nakasa su ba, amma dai tunda har sun yarda su kasance ƙarƙashin daula ta musulunci, to yadda musulmi sun ka ba da zakka, su kuma su ba da jizya don a yi amfani da ita a wajen kariyar ƙasar, a wajen kariyar su ma rayukansu da duk wani abu wanda ke amfanin su.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin mu a yau. Shirin Fatawar Musulunci kenan, shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Da shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara amsa tambayoyin. Ni Sadiq Bashar na gabatar. Haka zalika masu kallon mu, kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ku ba da gudunmawa. Malam, muna godiya.
Ni ma na gode insha Allah.